8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta musanta iƙirarin sace Kiristoci 163 a wasu majami'un jihar biyu. An faro taron tattalin arziki na Davos, inda Oxfam ta yi amfani da damar wajen koke kan yadda karuwar attajirai ke mamaye ƙarfin fada a ji a siyasar duniya. Yau Donald Trump na Amurka ke cika shekara guda kan karagar mulki a wa'adi na biyu, cikin wani yanayi da duniya ke ganin hargitsi a fannoni da dama. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta musanta rahotannin da ke cewa an sace wasu mabiya addinin Kirista akalla 163 a yankin karamar hukumar Kajuru. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kaduna, Muhammadu Rabi'u, ne ya karyata rahotannin a yayin wata ganawa da manema labarin bayan kammala taron majalisar tsaro ta jihar da suka saba gudanarwa, inda ya kalubalanci duk wanda yake ikirarin sace mutanen ya gabatar da hujja game da jerin sunayen waɗanda aka sace. Ga dai ƙarin bayanansa.
Mun samu labarin cewa an yi kidnapping fiye da mutum 300 a yankin Kurmin Wali na Kajuru Local Government a nan Kaduna State. Amma mun tura jami'an tsaronmu da sojoji da sauran vigilante zuwa wurin wannan gari. Har yanzu maganar da muke yi, ba wanda ya fito da wata shaida cewa an yi kidnapping wani a wannan community. A haka muke kira ga mutane masu neman ɓata wannan jiha, masu neman tada tsaye, masu amfani da tashin hankali domin su cimma manufofinsu da su bari. Domin idan ba su bari ba, ba za mu bar su ba, tunda sun karya doka, kuma doka za ta hau kansu. Kuma idan wani yana ganin wannan bayani ko kuma wannan jawabi ko kuma wannan press briefing da muka yi, to muna shirye muke mu anshi evidences wanda yake nuna cewa wannan abu ya faru. Amma a halin yanzu da chairman da sarki da 'yan sanda da sojoji da vigilante da kan chairman, kowa ya je wurin nan, har yanzu babu shaida cewa wannan abu ya faru.
Kalaman kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna, Muhammadu Rabi'u. Rundunar sojin Najeriya ta musanta jita-jitar da ke cewa wasu jami'anta sun yi bore dangane da rashin biyan su albashi da sauran alawus-alawus, inda rundunar ta bayyana batun da ƙaƙagen labari da ke neman yaɗa yamutsi tare da barazana ga tsaron ƙasa. Tun farko kafar Sahara ce ta wallafa labarin da ke ɗauke da wata wasiƙa da ta yi ikirarin cewa wasu sojojin Najeriya ne suka aike wa shugaban ƙasar da neman haƙƙoƙinsu, amma rundunar sojin ta musanta batun. A Najeriya, bankunan kasuwanci 21 ne zuwa yanzu suka cika sharuɗan mallakar jari mai ƙarfin da babban bankin ƙasar CBN ya gindaya musu gabanin ƙarewar wa'adin da bankin ya tsaida na ranar 31 ga watan Maris mai zuwa. Bankin na CBN ya nemi ilahirin manyan bankunan da ke hada-hadar ƙasa da ƙasa da su ƙara yawan jarinsu zuwa naira biliyan 500, yayin da ya umarci ƙananan bankuna su ƙara ƙarfin jarinsu zuwa naira biliyan 10 wanda aka tsara la'akari da girman kowane banki a ƙasar. Kan haka ne muka tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Abdullahi Abubakar Gwandu don jin alfanun wannan mataki na ƙara ƙarfin jarin bankunan ga tattalin arzikin Najeriya.
Bankuna a kowace ƙasa ta duniya a halin da muke ciki na wannan zamani su ne cibiyar sarrafa kuɗi, kuma su ne cibiya da ginshiƙi na tattalin arziki. Saboda tattalin arziki bai tafiya sai da kuɗi. Su suke ba kamfanoni da masana'antu aron kuɗi domin su juya su ba da gudunmawa ga cigaban ƙasa. To idan ya zan ba su da ƙarfin jari kuma hannun jarin su bai ƙarfafa ba, to duk lokacin da aka samu wata girgiza ta tattalin arziki ga ƙasa, za ga cewa waɗannan bankunan sun raunana. Gudunmawar da ya kamata a ce sun bayar ba za su iya bayar da ita ba. Wato a taƙaice dai, ƙarfaffan hannun jari yana sa bankuna su tsaya ga ƙafafunsu, yana sa bankuna ya zan suna da ƙarfin ba da gudunmawa ga tattalin arzikin ƙasa, kuma yakan sa bankuna ya zan ba za su girgiza ba wanda har za su jawo ma ƙasa hasara, su jawo masu ajiya hasara, su jawo ma masu zuba hannun jari hasara, kuma masu aiki tare da su su rasa aikinsu, wanda yake shi ma matsala ce ga ƙasa.
Tsokacin Dr. Abdullahi Abubakar Gwandu. Bangaren adawa a Benin ya gaza samun koda kujera guda a zaɓen 'yan majalisun da ya gudana a ƙasar ta yammacin Afirka ƙasa da watanni 2 bayan yunkurin juyin mulkin da ya nemi kawar da shugaba Patrice Talon daga karagar mulki. Bayan ƙawancen wasu jam'iyyu biyu da jam'iyyar shugaban, kai tsaye jam'iyyar ta Talon ta lashe ilahirin kujerun majalisar yayin zaɓen na ranar 11 ga watan nan.